Na tambayi yarinya, ta tabbatar da tana son Al'amin. Dama ne babu dole a tsarina. Mahaifiyarta ce take son tilasta mata. Alhaji, na gode bisa jajircewarka.
Ah, ba damuwa, Allah saka da.
A kuma tun da abubuwan suka rushe, na ce an gama. Ba za a sake tilasta mata ba.
Ya yi daidai wannan.
Wato shi dama auren dole ga ya mace ai ba alheri ba ne. Saboda yayin da yarinyar ma ta yadda aka yi mata auren dole saboda gudun fushin iyaye, to in ta je gidan mijin, duk abin da za ta yi mai na kyautawa ba don Allah za ta yi mai ba. Shi ko duk abin da kai ba don Allah ba ka da lada. To lallai kam in ka tona can cikin zuciyarta ba ta jin daɗi, sai dai ƙuna.
Haka yake.
Allah ya sauke.
Amin.
Wannan gaskiya kake faɗa. Ai ita tana cikin tsaka mai wuya ne. Idan ta yi masa abin da bai dace ba, Allah ya kama ta. Kuma ka san kamun Allah ba wasa. Na biyu, ko da ta yi don ta faranta masa, a banza ne, domin ba da zuciya ɗaya ta yi ba. Kaga ku tana cikin tsaka mai wuya. Allah ya sa mu fahimta, mu iyaye mu fahimta, mu riƙa ƙyale yaranmu da abin da suka zaɓa. Amma, na ce amma idan na kirki ne, kada ta je ta yo ma ya maya maka karɓa.
Ai siya dai, mun amincewa Al'amin.
To masha Allahu, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ko yanzu idan kuna so sai a ɗaura aure.
Ya ce gaskiya ne, eh. To amma dai a ɗan ɗaga mana zuwa jibi ko gata. Saboda
Haba a karama kallahu. Ai tun da ka zo ba gashi ba kawai. Ai mutane ne fa suke janyo wa kansu aiki. Tun da ga kawai shikenan ayi a wuce wurin. Yayi a wuce wurin.
Ai shari'a ta yadda kamar nan duk shaidu ne mun isa mai a ɗaura auren. Amma me a ɗaga mana saboda shi ma yana da wasu muhimman abokan shi da yake so su zo wurin ɗaurin auren.
Sai dai an yi bid'a.
Ai ba bid'a ciki, insha Allah.
Wai da saboda kaucewa duk wata barazana shi yasa ya ce to babu damu, Allah shi na mu da rana za sa. Amin, amin. Allah shi na mu da rana.
A cikin muna rayu.
Amin, amin.